Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Buhari zai tafi Kenya kafin ya wuce London don duba lafiyarsa. A wani labarin na daban kuma, gwamnatin tarayya za ta fara jigilar dawo da 'yan Najeriya gida daga ƙasar Ukraine. Har yau za ku cewa babban kotun tarayya da ke Abuja ta ki ba da belin Abba Kyari. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, sojoji za su yi shekaru 3 suna mulki a Burkina Faso kafin sake mayar da ƙasar kan tafarkin demokradiyya. A ɓangaren labarin wasanni kuma, ƙasar Kamaru ta naɗa Song kocin Indomitable Lions. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana kan hanyar zuwa Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, domin halartar taron hukumar kula da muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNEP da ke cika shekara 50 da kafuwa. Fadar shugaban ta ce a yau Talata 1 ga watan Maris Buhari zai tafi Kenya domin halartar bikin hukumar UNEP na kwana 3 tsakanin 3 zuwa 4 na watan Maris. Shugaban zai tafi tare da rakiyar ministocinsa na harkokin waje da na muhalli da kuma mai ba shawara kan sha'anin tsaro. Daga nan shugaban zai tafi ƙasar London domin duba lafiyarsa, kuma zai shafe tsawon makonni 2 a cewar sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta zaɓi kamfanonin jiragen sama na Air Peace da Air Max a matsayin waɗanda za su yi jigilar kwaso 'yan Najeriya da suka tsallaka wasu ƙasashe da ke makwabtaka da Ukraine mai fama da rikici. Za a fara aikin jigilar kwaso 'yan Najeriya a ranar Laraba idan shugaba Muhammadu Buhari ya amince. Ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama ne bayyana hakan a wani taro da suka yi da kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Femi Gbajabiamila a ranar Litinin. Ɗaruruwan 'yan Najeriya da ke zaune a Ukraine, waɗanda galibin su ɗalibai ne, sun tsallaka ƙasashen Poland, Romania da Hungary domin neman mafaka. Kiyasin baya-bayan nan da ma'aikatar wajen harkokin Najeriya ta fitar ya nuna cewa mutum 150 sun isa Bucharest, babban birnin Romania. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum 520,000 ne suka fice daga Ukraine, waɗanda mafi akasarinsu suka doshi Poland. Ana kuma fargabar cewa nan da wasu kwanaki ko makonni masu zuwa adadin zai kai mutum miliyan 4, a cewar shugaban hukumar Martin Griffiths. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar beli da tsohon kwamandan rundunar aiki da cikawa ta IRT, wato DCP Abba Kyari, ya nemi kotun ta bashi. Lauyoyin Abba Kyarin tun farko sun shaida wa kotun cewa wanda suke karewa yana fama da matsanancin ciwon shuga da kuma hawan jini. Don haka bisa la'akari da wannan suka nemi kotun ta amince da buƙatar neman belinsa. Sai dai lauyoyin hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA sun yi adawa da buƙatar, inda suka nuna fargabar wanda ake ƙarar ka iya yin ƙasa London da shaidu. Tun farko dai hukumar ta NDLEA ta nemi kotun da ta ba da damar tsare Abba Kyari na makonni 2 don zurfafa bincike. Da yake yanke hukunci a kan batun, mai shari'a Inyang Ekwo ya yi watsi da buƙatar belin, maimakon haka ya nemi a riƙa bashi cikakken kulawa da lafiyarsa inda ake tsare da shi. Kotun ta sanya ranar 15 ga watan Maris za a dawo ci gaba da sauraron shari'ar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewar tashin gwauron zabin da farashin man fetur ya yi a kasuwannin duniya zuwa sama da dala 100 kowane ganga guda wata dama ce da ƙasar ta samu ta cin gajiyar arzikin da Ubangiji ya wadata ƙasar da shi, musamman a ƙarƙashin sabuwar dokan man fetur. Yayin da yake buɗe taron masana makamashi na ƙasa karo na biyar, Buhari ya ce hauhawan farashin man da aka samu irinsa na farko bayan faɗuwar da ya yi a watan Afrilun shekarar 2020 zai ba da buɗe ƙofa ga masu zuba jari, musamman ganin yadda gwamnati ta sake fasalin dokar man.
Shugaban, wanda shine ministan man Najeriya, ya ce domin cin gajiyar wannan dama, gwamnati ta aiwatar da sauye-sauye da dama a ɓangaren man fetur da suka hada da sake fasalin kamfanin NNPC a matsayin kamfani mai zaman kansa domin dogaro da kai da kuma zama irinsu mafi girma da kuma riba a Afirka. Shugaban kamfanin BUA, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, ya yi alƙawarin cewa bai zai ƙara farashin kayayyakinsa ba a watan Ramadan. Shugaban kamfanin na shiyar Arewa, Alhaji Muhammad Adakawa, ne ya bayyana haka ga manema labarai a garin Kano. Ya bayyana cewa shugaban kamfanin ya baiwa abokan hulɗa umarnin kada su ƙara farashin kayayyaki tun daga yanzu zuwa bayan watan azumi da ke karatowa. Alhaji Adakawa ya yi bayanin cewa a baya-bayan nan an samu wasu da suka yi ƙarin 1,500 kan kilo 50 na sukari, amma ya baiwa abokan hulɗa tabbacin cewa kamfanin ba zai yi ƙarin farashin kayayyakinsa ba. To a labarin ƙetare kuma, sabbin hukumomin mulkin soji a ƙasar Burkina Faso sun ƙayyade wa'adin mulki na gwamnatin riƙon ƙwarya har tsawon shekaru 3 kafin gudanar da sabbin zaɓuka domin sake mayar da ƙasar bisa tafarki na dimokuraɗiyya. An dai ba da wannan sanarwar ce a ƙarshen wani taro na ƙasa da aka gudanar wanda ya haɗa sojoji da wakilai na ƙungiyoyin farar hula da sauran masu faɗa aji na ƙasar. A cikin shirin dokar da aka cimma a taron wadda shugaban ya sa hannu a kai, ta tarin cewar shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya Paul Henri Sandaogo ba zai tsaya takara ba a zaɓen shugaban ƙasa ko na 'yan majalisar dokoki ko kuma na kansila a ƙarshen wa'adin aikin gwamnatin wucin gadi. Idan muka leƙa Turai kuma, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai saki wasu daga cikin fursunoni da ke da ƙwarewa don su taimaka a yaƙin da ƙasar ke yi da ƙasar Rasha. Ukraine har ila yau tana koya wa mutane yadda za su haɗa ababen fashewa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafar Kamaru ta naɗa tsohon mai tsaron bayan ƙasar Rigobert Song a matsayin sabon kocin tawagar Indomitable Lions. Ministan wasannin ƙasar ya fitar da sanarwar da ke cewa Song zai maye gurbin Antonio Conceição da ya kai tawagar zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON da Kamarun ta karɓi bakuncin. Rigobert Song ne ɗan wasan da ya fi bugawa ƙasar Kamaru ƙwallo a tarihi da wasa 137 kafin ya yi ritaya a shekarar 2010. Kazalika mai tsaron bayan ya tafi gasar cin kofin duniya sau huɗu, ya kuma lashe kofin nahiyar Afirka sau biyu. Song ya taɓa horar da Indomitable Lions a shekarar 2016, kuma shine ya tafi da ƙasar gasar Olympics a shekarar 2018. A gefe guda kuma, jaridar Star ta rahoto cewa Manchester United bata shirya biyan fan miliyan 100 ba domin sayan dan wasan gaban Najeriya mai shekaru 23 Victor Osimhen daga Napoli. Kazalika dan wasan Ingila Bukayo Saka na cikin farin ciki a zamansa da yake yi a Arsenal, duk da rahotannin da ke cewa dan wasan mai shekaru 20 ya dakatar da tattaunawa kan batun kwantiraginsa. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, duka at Unity TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.